أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. الذين قال لهم الناس إن الناس قد جمعوا لكم فاخشوهم فزادهم إيمانا وقالوا حسبنا الله ونعم الوكيل فانقلبوا بنعمة من الله وفضل لم يمسسهم سوء واتبعوا رضوان الله والله ذو الفضل العظيم. ‘Yan uwa, a daidai wannan ɗan gajeren saƙo ko kwance tsokaci zan yi game da bidiyo wanda ake ta yawo da shi a cikin social media wanda DSS suka yi wa Sheikh Abdul Fathi Assani Attijani Zakin Faida. A alal haƙiƙa abu ne wanda yake ko da yaushe al'adar Ubangiji yakan kawo jarrabawa ma kowane mutum ne akan abin da yake kai. Sannan kuma kowane mutum akan masa jarrabawa ne gwargwadon imaninsa. Kamar yadda hadisin manzo Allah sallallahu alaihi yake faɗi cewa ashaddun nasi bala'an al'anbiya thumma al'amsal thumma al'amsal ko kuma fal'amsal fal'amsal. Manzo Allah yake cewa mafi tsananin mutane wajen jarrabawa annabawa ne. Bayan annabawa kuma sai wanda suka kwatanta suka bi ta hanyar annabawa, suka bi hanyar annabawa, suka bi hanyar annabawa. Muna kyautata wannan jarrabawa ne wanda yake kan darbin abin da muke tafiya na ba da kariya wa shugaban halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kamar yadda kowa ya gani, abin da nake so na isar ɗan saƙo ne guda uku a taƙaice. Wannan bidiyo ba komi ba ne abin da ke cikinsa face wani rana, zan iya cewa ran Juma'a, muna zaune ko ka kafin Juma'a, mun ga ƙara da yake ta yawo a social media akan cewa an kai ƙara wajen folisawa a Abuja, gashi cewa da niyan cewa an zagi Albani, an zagi Jafar. Wanda wannan ƙara mun gan shi, ba mu ga invitation ba, ba mu ga komai ba. Jiya Juma'a muna zaune kawai sai muka ji kira ƙarfe 9n safiya zuwa 10. Sheikh Abdul Fati muna shirin tafiya, ga ni ga shi ga Sheikh Junaidu, sai ke cewa amma ga kiran da aka yi masa cewa lallai DSS suna neman sa. To mu a al'adan mu, ko da a ce mai unguwa ne neme mu, mu mutane ne a matsayin mu na nagartattun 'yan ƙasa, bayan da za mu muke kira na hukuma saboda ba da zaman lafiya da kuma samar ma al'umma mafita. Wannan shine dalili na farko wanda take ba tare da takarda ba tare da komai ba muka tashi muka tafi. A wannan lokacin aka je har zuwa lokacin sallan Juma'a muka fito, ga bayanan da aka buƙata a lokacin. Suka ce dalilin kiran shine wani bidiyo ne wanda aka kawo musu wanda an yi magana Shu'abul Fati yana cewa akan manzon Allah sallallahu alaihi Jafarin banza, Jafarin hofi, akan Annabi Muhammadu Albanin banza, Albanin hofi. To suka ce to su wannan nuna cewa Albani yayi ƙasa ko Jafar yayi ƙasa akan manzon Allah da ya dinga faɗi ɗin nan, wannan ya taɓa zuciyan iyalan Jafar, ya taɓa zuciyan iyalan Albani. Saka abin da suke buƙata a yi wani takaitaccen bidiyo wanda zai zamto na zamar da jan hankalin al'umma da kwantar da hankali. Wannan a haka muka rabu, muka je muka yi sallan Juma'a muka dawo. To bayan nan kuma ba mu san yaya aka yi ba, ashe sun buƙaci wannan bidiyo wanda yanzu ake yaɗawa da niyan cewa ya yi musu bidiyo wanda za su aje ya zamto yana nan a cikin kundinsu na su hukuma, wanda ko da wani abu ne zai zama musu shaida ko wani abu makamancin wannan. Wannan a haka aka yi shi. Shi yasa za ku ga cikin nishaɗi, cikin farin ciki, ba tare da komai ba, tunda an ce hukuma ne, mu kuma duk abin da za a yi na zaman lafiya da kwantar da hankalin al'umma, wannan abu ne ba abun mamaki ba ne. Dama Maulana Mushi Ibrahim kullum yana faɗi baitocin sannan wanda kusan kowa ya haddace: la tashtumu abadan, la tadribu abadan, fa in duribtum fa sabran innakum subru. Kada ku yi zagi, kada ku ci mutunci, kada ku yi kaza, ko dukan ku aka yi ku yi haƙuri, ko mutane ne masu haƙuri. To wannan kullum abin da muke buƙata shine zaman lafiya. Wannan dalilin yin wannan bidiyo kenan, da alƙawarin cewa wannan bidiyo ne wanda za a aje shi. To amma alal hakika ba mu sanya aka yi bidiyo ya fita ba. Lallai akwai abun ban mamaki, musamman kasancewar hukuman DSS hukuma ne wanda a Najeriya suna daga cikin mafi hukuma da ake kyauta musu zaton cewa aikinsu yana nan akan tsari. Kuma wannan yana daga cikin dalili wanda ta bayi ga lokacin da suka buƙaci bidiyo, mu kan ba mu ba da shawaran kar a yi ba, ba mu ce a'a ba, saboda muna da yaƙinin cewa idan sun faɗi magana babu yaudara a cikinsa. To amma mun yi mamaki ta yadda kamar wasu suka yi amfani da wannan damar, kamar sun yi aiki ma wasu a cikin wannan al'amarin. Wannan yasa muke kiran hankali zuwa ga su hukuma, lallai su fahimci cewa a babban abin da yake kawo zaman lafiya shine aikin sunnan yanda aka musu shaida. Da a ce wata hukumar tsaro ne ba su DSS ba ne, tun a lokacin abin da za mu ce a je kotu, a kai mu kotu.
Tunda na farko ya gabatar musu da hujjoji. Abin da ya faɗa na cewa akan manzon Allah Jafarin banza Jafarin wofi, haka ne. In akan annabi ne, ba Jafar ba, ba Albani ba, ko ma wane ne, in akan manzon Allah ne ba shi da nauyi. Idan kuma akan manzon Allah ne, wannan magana haka ne. Sannan magana da aka yi na cewa ta'addanci da makamantansu, ya zo da dalilai, ya saka bidiyo, kowa ya ji bidiyoyin nan, kuma ga sunan suna yawo. Kuma idan har misali a ce a cire wannan, a ce eh an yadda ma 'yan ta'adda ne, 'yan kaza ne, amma an ci mutuncin iyalansu, to mu su Jafar ɗin da Albanin ba su mutuncin iyayenmu ba, ba su mutuncin mu mu kanmu ba. Kowa yana daman yin addininsa. Wanda ya rama ba shi ake ɗaukan mataki a kansa ba, wanda ya fara laifi shine na farko. Aƙalla in za a hukunta wanda ya rama, to a fara hukunta wanda shine ya ƙirƙiri laifin, wanda dalilin laifinsa aka kai ramako. A ka'idar musulunci da ka'idar rayuwa, wanda ya kai maka ka tare kanka baka da laifi, shi wanda ya kawo maka shine yake da laifi. To wannan shine hakikanin abin da ya faru. Abu ne wanda yake wasu suna mai da shi kaman ko abu ne na farin ciki ko wani abu, wasu kuma ƴan uwa masoya duka ana jin damuwa game da wannan. Lallai muna kira ga ƴan uwa ga baki ɗaya su sani cewa wannan al'ada ne na Ubangiji Madaukakin Sarki, kuma dukkanin abin da ke faruwa abubuwa ne wanda suna nan, wani ma mu ne muka sani ba za mu iya gaya muku ba. Da a ce kullum za mu na ce masoya kaza ya faru, kaza yana faruwa, ko kaza na shirin faruwa, la'alla ba halin da ake ciki ba kenan yanzu. Amma saboda lafiya da kuma cewa lallai abin da muke mun sani cewa ana yin shi ne akan tsari na Allah da tsarin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, wannan yasa ba a jin bakin mu, ba a jin harshen mu. Duk abin da ya shafi hukuma, kullum abin da muke kira jama'a a zauna lafiya, a ba wa hukuma dama wajen ta gabatar da abin da yake na tsaro da bincike. Wannan abin bai zama abin dariya ko kaskanci ba, abu ne wanda kowa bai fi ƙarfin a masa haka ba. Domin mu a yanda muke tafiya a irin da'awar da muke yi, mun fito ne mun sani inna Allah shara minal mu'minina anfusahum. Ubangiji ya saya wa muminai rayukansu da dukiyansu domin dai ba su aljanna. Ba abun mamaki ba ne wata ran ma ku ji a ce wane wasu sun kashe shi ma ba a san waye ba ne. Wannan haka zai iya faruwa, yanda magauta suke jin baƙin ciki da ɗaci, in takunu talamuna fa innahum yalamuna kama talamun wa tarjuna min Allah ma la yarjun. To amma alhamdulillah sai ya zamto wannan daga hukuma ne, kuma wannan al'amarin babu wanda ya fi ƙarfin haka. In aka duba a tarihin duniya, wanda aka fi kowa tutiya da su su ne annabawa. Amma annabawan nan Allah ya ba da labarin a rana ɗaya in ya kashe annabawa 70 a cikin Banu Isra'ila. Allah ya ba mu labari a cikin Suratul Baqara ayoyi daban-daban wanda Allah ke cewa ana kashe annabawa, wannan bai cire musu mukamin su na kimar su ba. Sahabban Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, in muka ɗauki irin su Sayyidina Bilal, Bilal radiyallahu anhu ya kai ga akan tuɓe shi a sashi a cikin rana ana daka kirjinsa da dutse, amma wannan bai zama masa kaskanci ba, yana ahad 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 ahad. Ga irin su babansa, baban Ammar ibn Yasir da Ammar ibn Yasir da mahaifiyarsa, irin cin mutunci da aka yi musu, wanda za a saka abu a al'aura, za a yi abu makamancin wannan na kaskanci da duka da wulakanci. Amma yau tarihin wanda su suka musu wannan kaskancin ya shafe su, kuma saboda sun yi ne akan hanyar Allah, yau kullun labarin su ake tafiya. Ashe wannan bai zama wani abu na kaskanci ba, ko wani abu wanda zai zamto wani abu wanda zai zama abun kunya ko abun kyama'a. Wannan akan hanya ake, al'adan Allah ne, kuma wannan abun ba abun mamaki ba ne, ba wanda ya fi ƙarfin hukuma. Amma abin da kullum muke ƙara kira zuwa ga hukuma da kuma su al'umma su sani cewa lallai muna kyauta zato wa hukumar DSS, kasancewar aikin su yana daga cikin abin da mu mun gamsu da shi a ƙasar Najeriya. To amma idan har dai zamto wasu su fara amfani da su da makamanta irin wannan abun, to dai zamto al'amari ne wanda wato zai sa ma mutane rashin yarda da su. Kamar yadda na faɗa tun farko, da a ce ba DSS ba ne, da abin da za mu fara cewa shine a kai kotu, tunda mun zo da dalilai da duk abin da yake akwai. To amma da ke su suka ɗauki alkawari cewa wannan bidiyo ne na aje, wannan bidiyo ne ba na a zo a yaɗa ba, kuma sannan muka ce wannan ai ba laifi ba ne, abu ne wanda za a yi na sulhu da kuma magana ne wanda yake na a zaunar da ƙasa lafiya, tunda an ce wa'incan su za su iya tada husuma ko wani abu, wannan abu ne wanda ya kamata a yi shi ba komai ba. Amma ƴan uwa ku fahimta, wannan kira da muke yi, lallai lallai muna kira ga hukuma cewa su sani su ne suke taimakawa wajen zaman lafiya, kuma idan har wani abu ya samu saɓani ba haka ba, su da yawa za ana kallon cewa aibin su. Mu kuma mu ne wanda ake ce mana no trouble, kullum ba a san mu da komai ba face salbi, face in ka ji ma an ji muryar mu to wani ne ya taɓa mu muka tashi da rama. Saka lallai muna ba su haɗin kai akan duk abin da ya kamata, kuma muna kira ga al'umma kada a ɗauki abu na ta'addanci ko wani abu na tada hankali. Ƴan uwa a kwantar da hankali, wannan al'amarin cikin al'adan Ubangiji ya saba gabatarwa wa annabawa ma wa sahabbai. Mun ji irin su Zaid ibn Dathinna, wanda har ya kai ga ana caccaka mai Allura ana caccaka mai takobi da haka su Abu Sufyan lokacin kafin ya musulunta, Qurayshawan Makka suka kashe shi da haka. Amma akan kawai ya yarda cewa manzon Allah sallama ba haka ba ne, ya ce a'a, Annabi Muhammad sallama kafin ransa, wanda har yau ana karantawa izza ne a gare shi, bai zama masa kaskanci ba. Sai haka mu a yanda muka faɗa muku, lallai al'amari ne wanda cewa mun sani wannan a hanyar Allah ne, kuma hanyar Allah ba abin da ba a tararwa, ba kankanin hanya ba ne, kuma abu ne wanda yake bai zamo na abin kunya ba, abu ne wanda yake yan uwa sai dai mu tsaya da ƙarin addu'a, mu jajanta wa kanmu da yawan yawaita addu'a. Sannan kuma wannan al'amari, yan uwa da suke shirin ɗaukan mataki, lallai al'amari ne wanda yake mai kyau, saboda gaba ba mu san menene zai na faruwa a irin wannan abubuwan ba. Idan har zai zamto a ce za a kai abu ga hukuma, to kullum muna kiran hukuma su ɗauki adalci. Muna ji kafin wannan zagin su Albani su suka zage mu, su suka zagi iyayenmu, su suka kafirta mu, su suka ci mutuncin mu, duk wannan abin sun mana. Kuma har gobe da mu da Shalfati da Sheikh Junaid da dukkanin yan uwa da ake kallo, muna zaune cikin kwanciyar hankali, cikin lafiya, alhamdulillah. Shekaran jiya gida ya kwana, jiya ma a gida ya kwana, yau ma in Allah da a gida zai kwana. Sannan kuma lallai muna kan aqidan mu, tafiyar mu na cewa ba wa annabi kariya za mu ci gaba da yi. Kuma duk abin da ya tabbata a littafi muka gani wanda ke nuna cewa wannan wani collapse ne ko wani abu ne wanda za mu kira kansa, za mu ci gaba da yi. Babu wani raunin da ya same mu a kayi. Lallai abin da muke kai abu ne wanda yake na ba da kariya da gaskiya ga addinin musulunci. Muna kira lallai da ƴan uwa a kwantar da hankali, a kwantar da hankali, a kwantar da hankali. Wannan abin bai kamata ma ya zama abubuwa na cece kuce a Facebook da sauransu ba. Idan kun ga masu irin yaɗa irin wannan abubuwa, ku fita ga hayyacinsu, babu wani abin da za ku kula da su. Insha Allah wannan abin in sun yi da kansu za su zo su bari. Allah ya taimake mu, Allah ya sa mu dace, Allah kuma ya sa mu cika da imani, Allah kuma ya karfafe mu baki ɗaya. Lallai a ci gaba da yin addu'a da dukkanin abin da ya dace. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.